Hausa abar alfaharinmu.
Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya yaba wa al'ummar ƙasar nan dangane da cikar demokuraɗiyyar Najeriya shekaru 27 ba tare da tangarɗa ba. Gwamnatin jihar Jigawa ta sake jaddada aniyarta na tabbatar da bunƙasa harkokin ilimi, samar da guraben ayyukan yi ga matasa da ma haɓaka ci gaban al'ummar jihar baki ɗaya. An buƙaci al'ummar musulmi da su zamo masu nuna kyawawan ɗabi'u tare da neman yawar gafarar Ubangiji a matsayin wata hanya na samun sauƙi dangane da matsalolin tsaro da ma ƙuncin rayuwa da aka tsinci kai a ciki. Jama'a masu kallo da sauraron labaran gidan talabijin na NTA Hausa, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a labaran namu na wannan lokaci. Sunana Yusuf Umar, ga cikakkun labaran. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya yi wani jawabi ga al'ummar Najeriya da ma sauran al'ummar duniya baki ɗaya albarkacin zagayowar ranar demokuraɗiyyar Najeriya, wadda aka ware ranar 12 ga watan Yunin kowace shekara a matsayin ranar demokuraɗiyya. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya bayyana cewa cikar Najeriya shekaru 27 ana gudanar da mulkin demokuraɗiyya ba ƙaramin nasara ba ne, musamman ma idan aka yi la'akari da irin jajircewa da shugabanni a matakai daban-daban da ƙwararru a ɓangarori daban-daban da ma manyan 'yan siyasa suka bayar da gudunmawa da ma sadaukarwa, inda wasu suka sadaukar da rayuwarsu, wasu suka sadaukar da jin daɗinsu, wasu suka gudu don gudun tsira da ransu. Ya ce wannan ba ƙaramin jarumta ba ne da al'ummar Najeriya a matakai daban-daban suka nuna, al'amarin da ke buƙatar karramawa, ci gaba da yabawa da kuma ƙoƙarin ganin an ɗora a kai don sa ci gaba da samar da nagartacciyar ƙasa Najeriya. Shugaba Tinubu ya ƙara da cewa gwamnatinsa na ci gaba da yin iya bakin ƙoƙarinta wajen ganin an samar da kayayyakin more rayuwa, sauƙaƙa wa al'ummar Najeriya da ma daƙile matsaloli da suka jibanci harkokin tsaro, wanda halin yanzu al'ummar ƙasar nan ke fama da shi kuma ke ci gaba da ci musu tuwo a ƙwarya. Shugaban na Najeriya Bola Ahmed Tinubu cikin jawabin nasa ya yaba wa ƙungiya da shugabannin ƙungiyoyin ƙwadago, 'yan jaridu da sauran manyan masu ruwa da tsaki na ƙasar nan dangane da irin goyon baya da suka rinka bayarwa da ma sadaukarwa da suke ci gaba da bayarwa, inda ya ce babu shakka za a gina nagartacciyar ƙasa Najeriya ne kawai idan al'ummar ƙasar nan suka ci gaba da bayar da gudunmawarsu tare da jajircewa wajen tabbatar da cewa Najeriya ta kai ga gaci a tsakanin takwarorinta na duniya. A nan kuma har ila yau, albarkacin ranar demokuraɗiyyar ta wannan shekarar ya sanya aka buƙaci al'ummar Najeriya da su yi watsi da gudanar da siyasar addini ko ƙabilanci, bisa la'akari da cewa wannan siyasa ba za ta haifar da ɗa mai ido ba. Wannan shine ra'ayoyin wasu daga cikin 'yan Najeriya da aka tattauna da su albarkacin ranar demokuraɗiyya na wannan shekarar.
Siyasa kabilanci da addini bai kamata. Ku tuna yau muna ce June 12. Me yasa muna magana June 12? Saboda a wannan lokaci mun samu Muslim Muslim ticket, kuma babana ya ci saboda shi ya nuna ma mutane abin da shi yana tunani ba addininka ba, ba kabila, yana tunani kai dan Najeriya. So ya kamata mu koma baya mu fara tunani haka. Idan mutum ya zo daga arewa kuma mun zo daga kudu, dukkan mu kasa na ɗaya. Kada su yi fishi cewa abu bai yi kyau da sauri. Ya kamata su san cewa wannan kasa abubuwa sun riga sun lalace, kuma kafin mu iya gyara Muna buƙatar lokaci. Muna fata dai demokradiyya ya ci gaba, muna fata dai mutane su yi haƙuri, muna fata dai irin su shugaban kasa, shi din ya ci gaba. Muna fata dai Allah ya bashi lafiya, Allah ya bashi mutane da za su goyo bayan.
A nan kuma gwamnan jihar Jigawa Malam Umar Namadi ya sake jaddada aniyar gwamnatin jihar dangane da ɗaukar matakai da suka jibanci bunƙasa harkokin ilimi, kara hakkoki da rayuwar yara, kyautata samar musu da guraben ayyuka da masana'o'in hannu don dogaro da kai, da samar da kyakkyawan yanayi da zai taimakawa al'ummar Jigawa samun nagartacciyar rayuwa. Gwamnan ya bayyana haka ne yayin da ya karɓi bakuncin wata ƙungiya mai zaman kanta da ke ƙoƙarin ganin an bunƙasa rayuwar yara a ƙasa da ƙasa, inda ƙungiyar ta isa gidan gwamnati da ke Dutse, babban birnin jihar Jigawa, da zummar samar da kyakkyawar dangantaka da kuma yaba wa gwamnan da ma godiya dangane da ƙoƙari da yake yi wajen bunƙasa rayuwar yara da ma kare hakkokinsu baki ɗaya. Sani Labaran Salisu na da ƙarin bayani.
Ƙungiyar Save the Children International ta bayyana cewa sama da shekaru 20 da take hulɗa da gwamnatin jihar Jigawa sun haifar da gagarumar nasara wajen inganta samun ilimi, ƙarfafa tsarin kare haƙƙin yara, bunƙasa hanyoyin samun abin yi ga matasa da kuma inganta zaman lafiya da haɗin kai a tsakanin al'umma. Da yake jagorantar tawagar, mataimakin daraktan ayyuka na shirye-shirye, Mark Umaru, ya yaba wa gwamnatin jihar Jigawa, yana mai bayyana cewa a halin yanzu ƙungiyar na aiwatar da manyan shirye-shirye guda biyu a jihar, musamman a ƙananan hukumomin Gwaram, Babura, Kafin Hausa da Malam Madori. A cewarsa, waɗannan shirye-shiryen sun yi nasarar mayar da yara sama da 17,000 da ba sa zuwa makaranta zuwa azuzuwan karatu, yayin da dubban mazauna yankunan suka amfana da shirye-shiryen koyar da sana'o'i da tallafin hanyoyin dogaro da kai da nufin bunƙasa tattalin arziki da inganta rayuwar al'umma. Jami'in na Save the Children ya bayyana cewa ƙasashen Commonwealth da Ci Gaba na Birtaniya da kuma Tarayyar Turai su ne ke ɗaukar nauyin waɗannan shirye-shirye, wanda suka mayar da hankali kan farfaɗo da damar samun ilimi da inganta walwalar ci gaban tattalin arzikin al'umma.
369 children have graduated from these centers, and we have 1,954 children who have been mainstreamed from these ABEP centers into formal schools.
Gwamna Umar Namadi, wanda mataimakin gwamna Aminu Usman ya wakilta, ya gode wa Save the Children da sauran abokanan hulɗa na ci gaba saboda irin gudunmawar da suke bayarwa wajen tallafawa ƙoƙarin gwamnati a muhimman ɓangarori.
I extend our sincere appreciation for this visit and for the value work organize and continue to understand in the improvement of the lives of children, women, and the vulnerable communities in Jigawa State.
Ya kuma sake jaddada ƙudurin gwamnatin jihar na ci gaba da samar da yanayi mai kyau ga shirye-shiryen ci gaba, yana mai bayyana cewa ƙudurorin gwamnatin guda 12 ta baiwa ilimi, ƙarfafawa matasa, kariyar zamantakewa da bunƙasa tattalin arziki mai amfani ga kowa muhimmanci na musamman. Ƙarshen rahoton kenan, Sani Labaran Salisu a labaran NTA.
To yanzu kuma sai jihar Katsina, inda gwamnatin jihar Katsinan tare da haɗin gwiwar wasu ƙungiyoyin bunƙasa rayuwar jin daɗin al'umma ta UNDP suka gudanar da wasu ayyuka na haɗin gwiwa, inda aka samar da kimanin gidaje har 152 ga waɗanda suka rasa matsugunansu a ƙaramar hukumar Jibiya, don ganin an sauƙaƙa musu halin da suka tsinci kansu a ciki. Gwamna Umar Dikko Raɗa, yayin da yake ƙaddamar da waɗannan gidaje, ya bayyana cewa wannan haɗin gwiwa an yi ta ne da zummar kyautata rayuwar al'umma da ma rage musu raɗaɗe na matsaloli da suka tsinci kansu ciki.
Rukunin gidaje 152 da aka fara ginawa a shekara ta 2024 yanzu sun kammala, kuma sun hada da wuraren samar da ruwan sha da fitilun titi Da hanyoyin shiga da kuma wuraren ibada. Gwamnatin jihar Katsina ta bayyana cewa an yi zaɓin masu cin gajiyar gidan ne cikin gaskiya, inda aka kafa kwamitin da ya ƙunshi sarakunan gargajiya da dattawa da ƙungiyoyin farar hula da matasa da jami'an gwamnati domin tantance masu cin gajiyar gidajen daga dukkanin mazaɓu 11 na yankin Jibiya. Gwamnan Radda ya bayyana cewa an samu ingantaccen tsaro a yankin, inda ya ƙara da cewa manoma sun koma gonakinsu kuma ana sake buɗe kasuwanni domin gudanar da hada-hada ta tattalin arziki.
Ya kamata kowa da kowa ya shiga cikin hidiman nan. Muna da sojoji, muna da 'yan sanda, muna da civil watch, muna da community watch corps. Dukkansu kowa yana da iyali, kuma a kowace rana rasa rayuwarsu suke yi saboda su kare al'umma. Ya kamata mu ba su haɗin kai da goyon baya na yadda za su gudanar da aikinsu, mutane su kwana lafiya.
Gwamna Dikko Radda ya kuma kaddamar da cibiyar zaman lafiya da yanayi da kuma karamar tashar lantarki mai amfani da hasken rana domin al'ummar. Awal Halliru, labarin NTA.
Aikin da gwamnatin jihar Katsina ke ci gaba da gudanarwa na faɗaɗa titunan cikin garin Daura na ɗaya daga cikin hanyoyi na bunƙasa rayuwar al'umma da al'ummar wannan yanki ke ci gaba da yabawa gwamnatin ta jihar Katsina, musamman ma inda suka bayyana tasirin wannan aiki da ma sauƙaƙa musu harkokin gudanarwa da kuma ci gaba da ake sa ran cewa waɗannan tagwayen hanyoyi za su kawo ga al'ummar wannan yanki na Daura. Wakilinmu ya zaga birnin Daura da kuma ra'ayoyin jama'a da ya tattauna da su.
Aikin faɗaɗa titin Daura zuwa Katsina wanda ya fara daga ƙwaryar birnin Daura na samun ci gaba. Da yawa sun bayyana aikin da cewar abin a yaba ne, kuma suna fatan cewar zai bunƙasa tattalin arzikin jihar Katsina.
Kuma wannan hanya da aka zo aka ƙawata ta, gaskiya mun ji daɗi, mun yi farin ciki, kuma muna ƙara jin daɗi, kuma muna godiya ga wannan gwamna.
Da wuraren aka yi ruwa za ka ga ayyukan duk sun yi tsaitsaye, amma yanzu da yake duk an samu hanyoyin ruwa da sauransu, to za ka ga al'amuran suna tafiya yadda ya kamata.
Ƙara kawo mana wasu abubuwa na ci gaba, irin kamar abubuwan da zai yaƙi talauci da dai fatara wanda yake damun mutane yanzu. Ta sauko kuɗi suka zuwa ga ta hannun talakawa.
Magudanan ruwa na gefen titi a wani ɓangaren an kammala shi, a yayin da a wani ɓangaren ake kan gina. Haka kuma titin ratse da zai bi hanyar Kano shi ma aikin ya kai matakin gamsuwa.
To wannan hanya za a samu ci gaban kasuwanci sosai ma, saboda yanzu nan idan aka gama wannan abin, kaga gidaje za su iya yiwuwa a yi gidaje da sauransu da wasu shaguna haka da dai masana'antu dai iya bakin gwargwado.
Kamar makwabtanmu su kansu Nijar da suke shigowa nan za su saye-saye, wannan tituna idan ana yin su za a ƙara mana masana'antu a wajeje, yanda kasuwarmu tana haɓaka har makwabta suna zauwa ana jin daɗi.
Masu amfani da hanya da al'ummomin da ke maƙwabtaka sun yi kira ga gwamnatin jiha da ta bijiro da hanyoyi da za su magance matsalolin talauci da ke addabar al'umma. Hussaini Suleiman, labaran NTA.
Labaran da rahotanni na zuwa muku ne daga nan gidan talabijin na NTA Hausa da ke nan birnin tarayya Abuja. Kafin mu ci gaba, za mu karɓi waɗannan saƙonni, alabishi idan mun dawo sai mu ɗora a kai.
Albishirinki, albishirinki, shin kin san wainar da ake toyawa a unguwar nan tamu?
Don Allah Aisha, rabani da zancen zolaya irin naki.
Ai ba zancen zolaya ba ne. Da safen nan na kai Habibu asibitin Shaka Tafi. Na tarar an sabuntar da shi shar.
To mai sabuntan gini da kayan aiki babu ƙwararrun ma'aikata.
Shakuruminki, an samar da ƙwararrun ma'aikata a wadace. Su suka duba Habibu ma sannan suka ba shi magani. Nan na tarar da ƙawata Mabaruka ta haihu lafiya ƙalau cikin ƙoshin lafiya.
Lallai an samu sauyi a asibitin kula da lafiya a matakin farko.
Cibiyoyin kula da lafiya a matakin farko na nan kusa da ku. Ku zama wayayyu kamar Aisha. Ku san inda asibitin kula da lafiya a matakin farko suke.
Ku amince da nagartar aikinsu.
Ku garzaya gare su.
Shi ne a sani, a amince, a je.
Wannan saƙo ne daga Hukumar Kula da Lafiya a Matakin Farko ta ƙasa, NPHCDA.
Ke ke da gaskiya, amma babanki zai ce surukinki ke da gaskiya. Kawaici ne.
Ya san cewa ki iya fita da daddare, za ki iya fita da safe, za ki iya fita da yamma.
Makwabci ne fa zai hukunta ɗan nan, kuma ma shi uban zai je ma ya gode ma makwabcin, amma ba da rayuwar nan.
Me a ciki dan ka fita da matarka, ka je ka haɗu da budurwarka? Ai budurwar za ta noke ne kawai ta nuna.
To madalla, barkanmu da dawowa. Yanzu labaran zai ci gaba da ke zuwa muku daga nan gidan talabijin na NTA Hausa da ke nan birnin tarayya Abuja. Gwamnatin jihar Gombe tare da haɗin gwiwar ƙungiyar Majalisar Ɗinkin Duniya da ke kare hakkokin yara ta UNICEF ta gudanar da wani aiki na bayar da tallafi da ma bunƙasa harkokin kiwon lafiyar yara ta hanyar samar da kayayyakin abinci mai gina jiki da zai taimakawa rayuwar waɗannan yara. An yi wannan yarjejeniya ne dai tsakanin ƙungiyar ta UNICEF da gwamnatin jihar Gombe da zimmar ganin an bunƙasa rayuwar yaran da ma haɓaka ta baki ɗaya. Wakilinmu Emmanuel Akila na da ƙarin bayani.
Da fahimtar cewa matsalar tamowa na ƙaruwa a tsakanin mutane masu rauni, gwamnatin jihar Gombe ta shiga haɗin gwiwa da hukumar kula da yara ta Majalisar Ɗinkin Duniya, wato UNICEF, domin daƙile matsalar. Gwamnatin jiha da UNICEF sun sayi abinci na Ready to Use Therapeutic Food da Small Quantity Lipid Based Nutrition Supplement masu darajar naira biliyan 1 domin magani da rigakafin matsalar rashin abinci mai gina jiki.
Ba yanzu ne Gombe ta fara sayan wayannan sinadarai ba, ya daɗe, kowane shekara tana saya, tana bayar da kuɗi ana saya. To yanzu yana wannan an ƙaro ne. To insha Allah mu fatan mu shine wayannan sinadarai ana ba wa yara, in Allah ya yarda zai rage mana prevalence na malnutrition a jihar mu ta Gombe.
Dangantakar da take tsakanin UNICEF da jihar Gombe dangantaka ce kamar za a ce Hassan da Usaini. Saboda UNICEF a kodayaushe tana son supporting, tana son taimakawa jihar Gombe da duka wani abu da ya taso na harkar lafiya da kuma abin da ya shafi harkar lafiya da kuma kula da lafiyan ƙananan yara.
Duk da ci gaba da haɗin gwiwan sayan waɗannan abinci, gwamnati tana horar da al'umma su riƙa samar da irin waɗannan abinci da kansu ta amfani da kayan abincin da suka noma a gonakinsu. Kwamitin da ke da alhakin rarraba waɗannan kayayyaki a ƙananan hukumomin jihar ta yi alƙawarin rarraba su cikin adalci zuwa asibitocin matakin farko a gundumomin jiha baki ɗaya. Ƙarshen rahoton kenan, Emmanuel Akila, labaran NTA.
An buƙaci al'ummar musulmi da su zamo masu nuna kyawawan ɗabi'u tare da yawaita gudanar da istighfari don komawa ga Ubangiji a matsayin wata babbar hanya da ake sa ran cewa za ta taimaka matuƙa wajen ganin an fita daga harkoki na matsalolin tsaro da ma ƙunci na rayuwa da aka tsinci kai a ciki. Limamin da ke nan birnin tarayya Abuja na masallacin Juma'a na anguwar Gimbiya da ke nan tsakiyar babban birnin tarayya Abuja shine ya yi wannan kiran yayin sallar Juma'a na yau.
Yaya za a yi wajen gyara wannan al'amura da ke faruwa na damuwa na kunci? Shine muka kira cewa kar mu jefa tuhuma zuwa ga shugabanni kaɗai, ko mu ce matsala ne na shugaban ƙasa kaɗai. A'a, mu ɗauka cewa matsalar nan tamu ce ga baki ɗaya. Dukkanmu ne za mu haɗu sai mu gyara. Idan muka gyara, to shi kuma Allah ya mana alƙawari, Allah subhanahu wataala zai kawo mana sauƙi, zai kawo mana tsaro a bayan ƙasa.
Iyalai da 'yan uwa da abokan arziki na waɗanda suka yi gudun hijira daga Kashere na ƙaramar hukumar Akko sakamakon matsalolin hare-haren 'yan bindiga da ya addabi wani ɓangare ko yankin ƙaramar hukumar Alƙaleri sun fara komawa gida sakamakon wani ƙoƙari da aka yi na magance matsalolin tsaron a wannan yanki. Tuni ma ɗaya daga cikin makarantu da waɗannan 'yan gudun hijira suka yi amfani da shi, ɗalibai sun koma gudanar da karatunsu kamar yadda aka saba.
Wakilinmu Abu Ubaida ya ziyarci wannan waje, ga kuma rahoton da ya haɗa mana.
Wannan makaranta ta firamare wanda a baya ta zama alamar gudun 'yan hijira da kuma rashin tsaro. Wannan makaranta ta firamare ta Kashere da ke ƙaramar hukumar Akko yanzu ta koma gudanar da aikinta na asali. Makarantar ta kasance sansanin 'yan gudun hijira da suka tsere daga hare-haren da suka afku a wasu al'ummomin ƙaramar hukumar Alkaleri ta jihar Bauchi. A yau ɗalibai sun koma azuzuwansu bayan da mazauna yankunan da suka yi gudun hijira suka dawo gidajensu cikin kwanciyar hankali. A wani yunƙuri na ci gaba da tabbatar da zaman lafiya a masarautar Pindiga, ƙungiyar tuntuɓa ta masarautar Pindiga sun faɗaɗa shirin tallafawa tsaron al'umma zuwa garin Badara. Badara gari ne mai bunƙasar harkokin noma da kasuwanci wanda ke maƙwabtaka da ƙaramar hukumar Alkaleri ta jihar Bauchi. Wannan taro da aka gabatar, ƙungiyar masarautar Pindiga sun ba da gudumawar babura guda 10, kayan aikin tsaro da kuma cikakken sansanin gudanar da ayyukan tsaro domin tallafawa jami'an tsaro na yankin. Taron ya samu halartar jami'an rundunar 'yan sanda na Najeriya da kuma hukumar tsaro da kare fararen hula ta Najeriya da kuma mambobin ƙungiyar maharba.
Ga jami'an tsaro mun kawo muku amana, za mu bar ku tare da su, su ne abokanan aikinku, su ne abokanan zama. Don Allah a riƙe su da mutunci, a riƙe su da adalci, a kyautata zamantakewar nan.
Ga Emirate Community Consultative Forum ta yi hoɓɓasa domin ta taimaka wa gwamnati da kuma jami'an tsaro wurin harkan tabbatar da tsaro. Tunda shi mu ne cewa issue na al'amarin tsaro al'amari ne na al'umma, ba wani jami'in tsaro ne kawai ba.
Harka na tsaro yana ci gaba ne da haɗin kan mutane na cikin gari, su taimake su da abun da suka sani, su kuma sai su ci gaba akan aikin da Allah ya musu.
Da yake jawabi a wajen taron, kwamandan yanki ya bayyana cewa an tura jami'an 'yan sanda 10 zuwa yankin domin ƙarfafa tsaro. Ƙungiyar maharba ma ta yi alkawarin samar da sama da jami'ai 20 domin taimakawa wajen tabbatar da tsaron al'umma.
Kar ka ɗauka wai abu in ya tsallake ka, kai shikenan ka tsira. To baka tsira ba, ran da ka ga abu ka bar shi ya wuce ya je ya taɓa wani, gobe kanka zai dawo ya taɓa.
Ke boda da Bauchi, duk abubuwa da ya tashi na rikici nan ake shigowa sauransu a garin Jaji, Tongo Manaro, Badara. To wannan abu da aka ce za a kafa, wallahi tallahi mun ɗauka ko wasa ne, sai gashi abu ya tabbata. Mu abin da za mu cewa kwamiti da sauran kuma dai Allah ya saka, saboda mu abin da ke damu ko bacci ba ma iya yi.
Mazauna garin Badara sun yaba da wannan shiri, suna masu bayyana shi a matsayin wani babban mataki na kare rayuka da kuma dukiyoyin jama'a. Sun kuma kira ga gwamnati da ta ci gaba da tallafawa ayyukan tsaro a faɗin jihar. Jihar Gombe na ci gaba da kasancewa cikin jihohin Najeriya da suka fi samun zaman lafiya. Mutane da dama na danganta hakan da jajircewar Gwamna Muhammadu Inuwa Yahaya da kuma kyakkyawar haɗin gwiwar ƙungiyoyin tsaro na al'umma. Ƙarshen rahoton kenan. Abu Ubaida Ɗanjuma Ladan a labaran NTA.
To yanzu kuma sai labarin harkokin wasanni, inda mai martaba Sarkin Zazzau ya buƙaci da samar da wasu kyawawan tsare-tsare don bunƙasa harkokin tseren dawaki a ƙasar nan.
Birnin Zazzau na ɗaya daga cikin manyan cibiyoyin tseren dawaki a ƙasar nan a tsawon shekaru da dama, wanda ya samar da mutane da dama da suka tallafawa ci gaban wasan. Zaɓarsa a matsayin cibiya ta farko wajen gudanar da tseren dawaki a Arewa maso Yamma ya fito da irin ci gaban da yankin ke da shi wajen riƙo da tarihi da kuma bunƙasa harkokin wasannin. Mai Martaba Sarkin Zazzau Malam Ahmad Nuhu Bamalli ya ce bijiro da sabbin ƙirƙire-ƙirƙire a hanyar tseren dawaki taimaka wajen bunƙasa wasan don ganin ya yi daidai da yadda ake yi a ko'ina a faɗin duniya.
Maganar breeding na dawakai. So in ku mutane za a yi breeding na dawaki ne zai sa ka je ka siyo dokin 20, $30,000 a wani wuri? Locally you can get it. Kuma mutane suka yi keen into wannan, it's a business big time.
Babban jami'in cibiyar kula da tseren dawaki ta ƙasa Abubakar Mustapha Bidda ya ce ci gaba masu yawa na nan tafe wajen ganin an bunƙasa harkar tseren dawaki a faɗin Najeriya.
Tsarin da aka kawo na kejin sukuwa, sai da muka fara kawo shi nan garin Zazzau, saboda komai daga asali ake farawa, mutanen Zaria su gani, mu tabbatar ma kuma da duniya cewa leadership na sukuwa na Najeriya daga garin Zazzau yake.
A wani ci gaban kuma, Mai Martaba Sarki ya karɓi baƙuncin shugabannin ƙungiyar kwalejin sakandaren mata ta gwamnatin tarayya da ke nan Zaria Ƙarƙashin jagorancin shugabar mai barin gado Hafsat Ango Abdullahi. Tawagar wanda suka zo fada don gabatar da sabbin shugabannin ƙungiyar sun kuma taya Mai Martaba Sarki murnar cika shekaru 60 da haihuwa tare da yi masa addu'ar samun kyakkyawan jagoranci a kan gadon sarauta. Daga nan Zaria, Lawal Sallau Inuwa a labaran NTA.
Sai kuma labarin harkokin ƙasashen waje.
Madalla Yusuf Umar, ga labaran ƙasashen ƙetare wanda ni Ahmad Umar Kudan zan gabatar. Ƙasar Faransa na nuna damuwa a dangane da tsoma baki da ƙasashen duniya ke yi a dangane da shirye-shiryen zaɓen ƙasar da ke tafiya a shekara ta 2027. Wannan da sauran wasu labaran ƙasashen ƙetare kamar yadda wakilinmu ya haɗa mana. Gwamnatin Faransa na shirin gabatar da dokokin gaggawa da kuma tsaurara hukunci domin baiwa hukumomi daman ɗaukar matakai da suka dace cikin sauri idan aka sake samun yunƙurin murɗewa ko kuma karkatar da zaɓe a nan gaba. Rahotanni daga hukumar sa ido kan yaɗa bayanan ƙarya ta Faransa sun nuna cewa hakan ya yi tasiri a yaƙin neman zaɓe na wasu 'yan takarar siyasa a matakan ƙananan hukumomi. Jami'ai na fargaban cewa irin waɗannan ayyuka za su iya zama masu rikitarwa da ƙwarewa kafin zaɓen shekara ta 2027 a ƙasar, yayin da ake ci gaba da bincike kan zargin yaƙin neman zaɓe ta hanyar yanar gizo, wanda hakan ya kawo rikita-rikita da dangogi daban-daban da wasu mutane ko ƙungiyoyi da ake tsammanin cewa daga ƙasashen wajen Faransa ne suke ingizawa. Mahukunta Faransa sun jaddada cewa kare sahihancin tattaunawar dimokuraɗiyya da 'yancin bayyana ra'ayi na daga cikin manyan abubuwa da suke baiwa fifiko, musamman yayin da sabbin barazanar yanar gizo ke ƙaruwa. Ta hanyar ƙarfafa dokoki, inganta hanyoyin sa ido da wayar da kan jama'a, Faransa na fatan rage tasirin yaɗa bayanan ƙarya da kuma tabbatar da sahihanci da amincin zaɓuka da za a gudanar a nan gaba. Ƙarshen rahoton kenan. To ƙarshen labaran ƙasashen ƙetaren kenan a daidai wannan lokaci. Yusuf Umar, gare ka.
Yanzu kuma lokaci ne na labarin hasashen yanayi na ranar Asabar 13 ga watan Yunin shekarar 2026. Da wannan muka kawo ga ƙarshen labaran namu baki ɗaya a wannan lokaci, wanda ne Yusuf Umar na karanto. Kada ku manta, kuna iya ci gaba da bibiyar mu a dukkan shafukanmu na sada zumunta na yanar gizo. Kuna kuma iya ci gaba da kallon mu kai tsaye a akwatin wayoyinku a manhajar nan ta Oya Watch a taƙaice. Kada ku manta, bayar da gudunmawa wajen tabbatar da zaman lafiya tsakanin al'umma hakki ne da ya rataya a wuyanmu baki ɗaya. Don haka mu ba da rahoton dukkan wani abu da muka gani kuma ba mu yadda da shi ba.
NTA.